Award ne za a bayar, wato shugabannin kungiyoyi kenan, wanda yanzu chairman zai bayyana sunansu.
Kafin su haka ya Bago Musa ya daura hannunsa. Wannan shugabanni ne na kungiyoyi na matasa.
Wato shugabanni ne na ƙungiyoyin matasa ta jin daɗi na walwala.
Bakin ciki don su ba da award ne.
Wato award kenan za su bayar. Wato wannan dai haɗaka ce ta 'yan midiya gaba ɗaya, kamar da za ku ga akwai Alin Mama. Wato Alin Mama shine hannunsa, wato shine na farko Alin Mama. Sai wanda nake iya hangarsa na hangar Sanguni Je Umar, wanda shi ma kenan daga ƙarshe wanda sun zo gaba ɗaya.
Najeriya yana inganta rayuwar matasa da dattawa, don ba abin da ya wuce dambe a Najeriya. Suka ce su matasa ne, suna kallon abubuwan da ake yi, akwai abubuwan da gwamnati ta gaza, to ya kamata al'umma su kuma su kama. Suka ce sun duba sun ga a Najeriya, sun yi zagaye sun ga cewa wurin harkar dambe a Najeriya take ƙoƙarin yi wa 'yan ƙasa walwalarsu da jin daɗin su, kafin Allah ya sa a samu welfare wanda gwamnati za ta shigo ciki ta taimakawa matasa. Suka ce sun ga mutane suke ƙoƙari a harkar dambe na inganta dambe. Na farko, karanta mana mu kira su. Suka ce Ramson.
Wato za su kewaye Ramson Makaɗi.
Matasa suna so su kara maka ƙarfi don ka ci aiki da suka yi a duniya ana kallo a matashi ba zo su fada a wani su karrama ka. Da Allah ta ba musu, sun yi ƙoƙari. Yau Ramson suka ce suna kan
Wato Ramson kenan wanda suka ba shi award na girmamawa.
Aikin da kake yi. Yawa.
Masa da kasa.
Yawa ta.
Wato Ramson kenan wanda da kuke kallo gashi dai yana nuna ta masa. Wato dai wayannan su ne matasa na Dambe Zalla. Wato group ne wanda suka yi tattaki. Wato admin wannan group ne dai yana gari da ake kira Saminaka, wanda sun zo wannan waje. Wato gashi nan dai Alin Mama shi ne yake mika wannan abu.
Ba shi ya wuce mu je.
Sai na biyu wanda za su ambato shi na gaba.
Isiyaku Majid.
Wato Isiyaku Magic, Magic da kallo, wanda shi ma masharhinci ne harkar dambe wanda ake kallonsa, wanda kai tsaye wato gashi na shi ma za a kyautata Isiyaku Magic.
In kai magana ba za su gane ba. Suka ce da Allah ka nemo fasaha da za ka dinga ganar da su.
Isiyaku Magic wanda shi ma za a karrama shi a wannan lokaci.
Magana su dinga gane. Na gidan damben jihar Kano, amma a wani an yi rigima wannan shekarar, ka kasa yin komai.
Isiyaku Magic.
Suka ce su ma za su baka.
Wanda wannan ƙungiyar za su karrama shi kai tsaye, gashi nan su bashi.
A samu abin yi da tunani.
Wanda ta ƙarshe
Ɗauki hankalin gulma a bakin titi da kawo majalisa na yin gulma da mutane.
Wanda ga sanan dai an karrama su karrama ta ƙwarai, wanda gashi da shi ma Isiyaku Magic kenan, wanda na gaba da za su kirawo a yanzu.
Sai suka ce Musubahu Kano.
Wato Musbahu Kano, shi ma Musbahu Kano, wato duk da ke suna kallon sa, wato dole su ba su bashi wannan karramawa ta sa, wanda kai tsaye wato wanda ɗansa shine zai karɓa masa wannan karramawa ta sa.
Ƙoƙarin da yake a Najeriya.
Wato ɗansa kenan wanda da kansa ya zo zai karɓi wannan.
Eh, saboda Musubahu Kano suka ce ga award nan sun bashi, sun girmama shi. To.
Wanda kai tsaye
Godiya.
Wanda ga sanan dai.
Sai Jamil, Jamil, Jamil.
Wato kenan ke jama'a kenan suke nufi, wanda kai tsaye ni ma kaina za a karama ni a wannan lokaci yau.
Suka ce abin da kake yi, wai a kana cewa a da'ira na 18 ake buge mutum. Suka ce wai wata da da'irar nan, suka ce wannan da'irar da kake faɗa shi ne suka ke burge su, kuma kana yi ba babban ƙoƙari ta godiya ta bashi. Amma za mu tambaye ka, wai da'ira ta 17, to kusa da dole shi ne da'ira ta 17, to ta tsakiya kuma da'ira ta nawa ce? Da'ira ta 10 tsakiya. To gaskiya ne, godiya mai yawa. Ta sai mai gayya mai aiki wuri uban nan kai, profesa, profesa.
Wato sai professor harkan dambe, wato na jami'a, wanda ake kira sa wato Ciyama Dan Liti.
Ko sun iya bare sun yadda Musa.
Wato an ce wanda ya je saboda zuwa birnin yaƙi ya je ci. Wato ga Musa Mai Roƙo, wanda Musa Mai Roƙo zai yi kirari.
Kirari da kake yi can wurin ka shekara nawa a gidan damben jihar Kano, profesa, shugaban jami'a, eh, mai masoya da yawa, mai makiya da yawa, me za ka ce?
Sai dai ce kura baban Zainabu Abu dutsen tsakar ruwa, baka san ana rana ba.
Profesa na masu damben Najeriya, ko sun ƙi bare dole su yarda, na Binta Angon Hindu. Kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba, turmin tsakar gida shalugudan mahassada, shaltos mai cin uban guda ya bugaga zaki na angon Alhaji ya Binta, ya gara ta kan yi da dutse, sai dai gurgura, sai dai lada a sai lasa. Kainuwa da shan Allah, an buga da kai an barka, haka Allah ya yi ka, ba yadda za su yi da ikon Allah. Na gode ofisa Kura baban Zainabu Abu, kai ne shugaba gaba ɗaya kwata, kai ne kuma sarki na masu damben Najeriya na kai. Allahu akbar, Allah shi biya ka dan kaɗai ta zati.
To wannan wanda suka tawa mara tsakani da Allah bai ba, tsakani da Allah bai ba. Sai ku tambaye ni me yasa. Na farko, ba yadda za ka yi kirari da a Najeriya baka ɗan habaici ba, baka ɗan soki wani ba. Gaskiya ne ko ba gaba ne?
Gaskiya ne.
Ai ya bata 0 over 0. Musa, da ka sake tilawa, ai dole sai ka soki wani, ka yanki wani tukunna, sai ka dawo kan daidai. Dan da baka yi ba, baka cika dan jami'a ba, to sai ka bani wuri.
Wato gashi nan dai za a karrama shi, wanda kai tsaye wannan shugaba Jami'in J Umar kenan na ƙungiyar Zuciyar Dambe.
Kowa fata alkhairi. Mai magana Saminu Jo Umar, admin da Zuciyar Dambe. So wannan Zuciyar Dambe ba wai gidan dambe ba ne ko na makamancin haka. Group ne wanda muke da ita na WhatsApp, wanda a wannan WhatsApp din in dai baka ciki, a tunanina gaskiya ba ka zama supporter ba, ba wai dan dambe ba ko kuma wani abu makamancin haka. Kafin da cika ku da surutu, idan kana buƙatar shiga wannan group, number 08100252261. So abin da ya kawo ni nan ba na zo don komai ba ne, don wani abu guda ɗaya zuwa biyu. Abin kuwa ba shi komai ba ne. Mu mun san wannan dambe harka ne na matasa, kuma harka ne na sana'a, wanda idan ba wannan damban, matasa da yawa wasu za su iya shiga matsala saboda ba su san inda za su je su nema kuɗi ba. Amma wannan aiki na masu ƙarfi ne a kowane lokaci. Sai kana da zuciya, sai kana da ƙarfi, za ka iya wannan aiki. Duk wanda ka gan shi a ɓangare na dambe, ka jaje ka kokanta mai sarki ne. Abin da ya sa mu zo mu ba Ɗan Liti wannan award, mun zo ba don komai ba ne. Idan ku lura a kan abin da ya faru da Alhassan, so this time around abu ya faru har ya bi su Birnin Kebbi. Ya tafi ba don komai ba ne, ya je ne domin a sada zumunta. A nan ba a ba da wasa ba. Abin da ya burge ni da shi shine bayan ya dawo sai yake magana cewa da a zo garin shi a ci shi da yaƙi, gara ko shi kaɗai zai iya kwaɓewa ya wannan damban, kada a lalata ma Kano suna. Wannan abin da ya ja hankalinmu, muka cewa idan a daina harkan dambe, ina Gwaramada, ina arewa, ina kudu, duka wannan abu ne na wasa. Idan a daina, yaushe za mu dinga gani muna samun farin ciki? Wannan abin da ya fada ya burge mu. Wannan abin ba wai ni kaɗai na kai ba, ƙungiya ne musamman wanda suke cikin wannan group suka haɗu suka yi wannan award ɗin. Ina ma kowa fata alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Kun yi ƙoƙari kuma Allah ya bar girma. To ku zo gaba ɗayan ku, ku zo gaba ɗayan ku. To godiya ga mutanen ƙasa ga baki ɗaya da ƙasashen waje, godiya ga mutanen jihar Kano, kuma na gode wa jihar Kano, kuma sannan ina alfahari da jihar Kano, ina takama da jihar Kano, kuma ina takama da ƙasa ga baki ɗaya. Ina gode wa masoyana da suke ƙasashen waje da gida ga baki ɗaya. Alherin Allah ya kai wa jihar Kano, Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Kano, Allah ya ƙara ɗaukaka jihar damban gidan damban jihar Kano, kuma Allah ya kawa mai gwamna, mai girma gwamnan jihar Kano kwanciyar lafiya da zaman lafiya a jihar Kano. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan, wannan ƙarshen kenan na kyautatawa wanda suka ba da wannan kyautatawa.
Tsakanin shagon.